Ni ban taɓa ganin wata ƙasa da take da ƙabilu daban-daban kuma kowace ƙabila akwai abokin wasanta da junanta ba irin ƙasar Nijar wallahi. Allahu akbar. Ga kuma auren juna babu ƙiyayya. Bazabarme ya auri buzu, buzu ta auri bazabarme, ba adare ya auri ɗan arewa, ɗan arewa ya auri. Gashi nan dai abun sha'awa. Ko a mota ka je, ‘yan ƙasa ɗaya ne, amma wallahi sai kaga an yi wasa da dariya. Yanzu mutanen Nijar ba za ku gode wa Allah akan wannan ni'imar da Allah ya muku ba? Mun taho daga Arlit zuwa nan Yamai, muna cikin gudu ta mota, wani soja ya tsaye da mu, ya ce ku tsaya ku ɗauke ni. Muka ce to bari mu ɗauke ka, ai kai mai hidiman ƙasa ne, duk da dai kana da bindiga, amma bari mu sa ka a baya. A to ai ka aje mai bindiga kusa da kai. Wato abin da ya ban sha'awa malam, kaga soja ne, wallahi da ya zo zai hau motar nan, direban sai ke cewa kai buzu. To da yake sojan buzu ne, kai buzu hau, ka riƙe ko in jefo ka a ƙasa. Shi ma sai ya gaya mai magana, kawai sai aka wasa da dariya. Da muka zo za mu yi sallah, soja ne mana bindiga, amma yana cewa buzu ka yi sallah kuwa? Ya ce mu muna jinkirin sallah ne irin ku, ai muna sallah da wuri. Wallahi abin sai bayan sha'awa. Duk ƙabilun Nijar za ka gani, wannan tana wasa da wannan, wannan tana wasa da wannan. To in kuna so ku fahimci me dalilin haka, Allah yana so ku zauna tare ne.